Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan ƙayataccen littafin namu mai suna Kwarton Manya, babi na 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wace ma wai Sabrin? Ta tambayi kanta cike da rainin hankali. Miƙewa tayi tana nufar window, a hankali tana bin ɓangaren nasu da kallo da tunanin yadda za ta gudu ta tsere daga wannan gidan daga hannun Habbab. Motsin shigowar Habbab da Sabrin bai sa ta yi motsi ba, tana nan tana kallon wajen tagar. Habbab, me kai mata? Me na kira na ka ce na zo na duba wannan yarinyar? Dama ba a waje ka kwana ba? Da wannan ƙazamar yarinyar, ƙazamar ƙasƙantacciyar yarinyar ka kwana? Kuma har kake tunanin na zo na duba ta? Cin fuskar har ta kai haka? To wallahi yau sai dai ta bar gidan nan, don ba gidan ubanta ba ne. Don ba zan iya zama da wannan yarinyar matsiyatar talakawa mitsitsiyar ke ƴar ƙaruna jikar Fir'auna, ya ishe ki haka. Wallahi ba dai ubana zaki ci ba, don ubana ya fi ƙarfin ki ci shi, sai dai ki ci ubanki. Bala'i na kika zaga Zainab kike ko wace ce? Lallai kin nuna min Habbab ya ba da kanshi, kin ga girman sa. Wato yanzu ke har daidai kike ganin ki da ni kike kallon kanki? Sabrin ta yi magana tana dafe ƙirjinta, ta fiddo da idanuwanta ta akan Zainabu. Da Zainab take jin tsanar Sabrin da Habbab. Yatsu Sabrin take kallo don jin take tamkar ta je ta karairaya ita ma ta rama nata karayan. Shi kam Habbab ta kansu bai bi ba, sai da ya ja baya. Ja da baya yayi, ya zauna akan sofa yana murtuƙe fuskarsa tamkar wanda bai taɓa dariya ba. Ita kam Zainab tana can ido rufe, bata ƙi a kwana ana wannan masifa a tsakaninsu ba. Ita ko Sabrin da ta lura da Habbab ya kunna sigari yana busa, tana busa tana tijarar sai ya sa ta ja da baya tana yin shiru, don ta san in dai ya fara busar sigari to ko tsoho ne karya masa ɗanyen tijara zai yi. Wallahi Allah, wallahi Allah, yanda aka karya min hannuna koma mai hannu na kuma mai hannu ɗaya, ke ma sai na karya naki. Wai duk akan ki ko? Har kike wani cewa menene? Yau sai na rama. Zainabu take ƙara magana tana cilla Sabrin turaren saman kan dressing mirror ɗinta. Ja baya Sabrin ta yi cikin sauri tana cewa, lalle yarinyar nan kin nuna min kun kwana da tsirara da mijina, shi sa kike yi min shiru. Na lura ke ƙaramar ƴar iska ce. To ba tsirara muka kwana ba. Duk abin da kike tunani da shi tunanin shi aka yi. Bari na je na faɗa mawa Hajiya, wallahi sai yau kin bar gidan nan. Kina hauka Sabrin? Ai in kin ga na bar gidan nan to in kin ga na bar gidan to Habbab ne ya mutu. Zaro ido Sabrin ta tana dafe da ƙirjinta cike da sharri ta mata tace, kashe min Habbab zaki? Shiru Zainabu ta yi, ta tsaya tana kallon Sabrin tana mamakin don bata taɓa ganin sharri da ido biyu irin haka ba. Sabrin, ki duba min hannun Zainab, shi na kawo ki min. Habbab yayi magana cike da wani irin murya wanda ya sa Sabrin cike da kuwa da ƙarfi ta ce, ba zan yi ba Habbab, wallahi sai dai hannun yarinyar nan ya ruɓe. Hararar Zainabu ta watsa mata kamin ta ce yarinya tana bayar uwarta. Ta ƙare magana tana mai kallon ta ga Habbab da ke ta busar sigari. Inna lillahi, na ga bunu ni Zainabu Abu. Sigari a makwancin Zainabu dama bayan iskancin da kwartancin da ka ƙware ka zama kwarto, har da shan sigari kake yi? Wayyo ni an haɗa ni da jaraba. Kamin Zainabu ta ƙarashe magana ne ta ga Habbab a gabanta yana huci kamar damisa, wanda ya sa Zainabu ja baya don da damisa ya fi mata kama a yanzu. Bayan ta ƙara yi wanda a zafafe Habbab ya kai hannun shi yana damƙo Zainabu yana hura mata hayaƙin sigarin a fuskarta. Ni kike ce mawa jaraba? Kamin ta yi magana ne ta ji ya kai hannun shi da ƙarfi yana jan rigar jikinta.
Wanda tun daga sama har ƙasa ya ƙurci ya yage zuwa ɗaya. Wayar ta ce ta hau riri da yayi wayarsa ce da ta hau riri daga ɗaya hannunsa yayi wani irin wurgi da ita yayi yana dawowa sai akan goshin Sabrin ru kake ji. Kuka ta sa tana dafe da goshinta da hannunta wanda ganin yana wanke fuskar Zainabu da mari ya sa Sabrin zundumawa da gudu tana barin ɗakin babu ko waiwaya. Fisge bra ɗin Zainab yayi wanda ya sa ta saurin kai hannunta ɗaya tana rufe nonuwanta da ta tsani wani ya gane mata su. Kuka ta sa tana ja da baya haɗe da haɗowa da bango. Ni kika ce wa jaraba? Yanzu zan gwada miki jaraba sai na farke ki. Zaro ido Zainabu tayi tana sakin marayar kuka haɗe da cewa, na tuba wallahi ba da kai nake yi ba, da uban wa kike yi? Yayi maganan yana nufo ta haɗe da kai hannunsa yana shafa fuskarta suna kallon juna. Sabrin ta yi magana muryanta na rawa tace, don Allah soja na kayi haƙuri, don Allah, don Allah. Zainabu ta yi magana muryanta na rawa tana cewa don Allah da Sabrin ta yi magana tana cewa, don Allah soja na kayi haƙuri, na tuba wallahi da Sabrin nake yi. Yi min shiru, rufa min baki, rufa min baki ko na buge. Habab ya magana yana kwaɓe mata baki da yadda ya sa Zainabu ya saurin kai hannunta tana rufe bakinta haɗe da cewa, wayyo Allah na, hannuna sai hannuna shikenan, na san ƙarshen hannuna ya fita, na san ƙarshen hannuna ya fita, zai yi baki ɗaya, wayyo hannuna. Ta yi magana cike da muryar kururuwa tana tsangwala ihu wanda ya sa Habab saurin cewa, ke tsaya in ga hannun na, ke tsaya in ga hannun. A'a, ni ka rabu da ni da abin da kake mun, gwamma ka sa bindiga ka harbe kaina na huta da izayar da kake nuna min. Wayyo ummana, wayyo ummana, za su kashe ni. Kwanan hannun Zainabu 8 a karye, ba magani babu duba likita. Ke yi min magana. Yana dafe kansa amma ina Zainabu ta samu abin yi, dama so take yi ya rabu da ita daga dukanta da yayi shirin yi mata. Hakan ya sa ta saka masa ihun ƙarya ya isa muyi shiru. Bara na kira doctor yanzu ya zo ya duba ki. Kuka Zainabu ta sa tana cewa, a'a, ni dai ina a kai ni asibiti, a kai ni asibiti can a duba ni. Ta yi magana tana hararo hanyar da za ta samɓe daga can asibitin. Habab ne ya kalle ta sai ya saki mata wata murmushi ya sa ta tsagaitawa da kuka don ta rasa gane ta menene. No, ba sai mun je asibiti ba, doctor abokina ne zai taho, ki maida kayanki. Yana gama faɗa mata haka ya juya cike da takunsa da yake ɗaga ma Zainabu hankali da tsoro ya sa ya fita daga bedroom ɗin nasa ya nufi falo don ya ɗau ƙaramar wayansa ya kira abokinsa Saif. Da wani irin kallo jin haushi Zainabu ta na tsana Zainabu ta bayansa tana faɗin, mugu kawai azzalumi, wallahi Allah sai ya mun da mafita ta hanyar da zan bar gidanka, idan kuma ba haka ba. Miƙewa ta yi tana nufar wardrobe ɗin don sauya kayanta da ya dirar mata ya yage har ƙasa. Takaicinsa ya ishi Zainabu. Ɗago rigar ta yi tana kallo kamin ta ce, wallahi da kayan umma na ne da wanda ta ɗinka min da kayan min haka da shi, Allah sai na maka ka a babban birni a cikin gidan nan sai kayi nadama. Motsin da ta ji a bayanta wanda ya sa ta saurin juyawa don ta ga ashe babu kowa. Tsaki ta yi tana kamin ta ce, haba Zainabu, ba dai kin fara tsoronsa ba? Ina ai Zainabu ba ta tsoron kowa sai Allah da ya halicce ta. Fito da kayan wasu tana cewa, can ta maka asarar ka ba nawa ba, dama nawa da nawa ne sai na saka a kaico. Ke Sabrin, lafiya kika shigo mana da gudu haka kamar wanda aka sako kura? Hajiya Luba ta yi magana tana kallon Sabrin cike da muryar tambayar lafiya. Nishi Sabrin ta hau sauƙewa a hankali kamin ta ce, Zauna gefen Hajiya Luba tana cewa, "Mommy, na gaji da wannan yarinyar a gidan nan. Wai yaushe Habab zai sake ta ne? Wai kuma me kuma ya faru?" Hajiya Luba ta tambaye ta kai tsaye tana son jin me Zainabun ta yi haka har ta fitar da Subrain. Mommy da kike wani magana ina gudun kamar wacce aka kwanto kura, ai Habab ya fi kura, a gaban zaki ma yake. Ina ta tambayar ki lafiya amma sai surutun banza kike mun. Ko dan na san tun ba yau kike tsoron Habab, wannan tsinin da goshin naki yayi na menene? Mommy, wayarsa ya buga da bango ya dawo min. Allah dai, Allah ma ya kiyaye fuskata da ya sauka goshina. Nan Subrain ta kwashe mawa Hajiya Luba komai, ƙarya da gaskiya ta faɗa mata. Salallami Hajiya Luba ta yi tana cewa, "Ki ce an kawo mana jaraba." Mommy, ai a haka ne kike tunanin cin gadon Habab bayan mu biyu ne matansa? Ta yaya Habab, ta yaya Mommy? Mu ƙara tunani fa. Dole cikin ɗaya za a yi ɗaya, ko Habab ko Daddy, dole ɗayansu ya kubce ya ba mu wuri. Suka jiyo muryar Safiya yana katse su da take shigowa. Miƙewa Hajiya Luba ta yi tana kallon Subrain da su dukan kamin ta ce, "Ku shiga daga ciki, wannan magana sirri ne babba, sirri ne babba. Mu wuce." A tare suka haye upstairs, kowa zuciyar shi da abin da ke kitsima masa. Matar doctor zai duba miki hannu, karayar taki ne, shine doctor ɗin da nake faɗa miki zai zo. Habab yayi magana a sanyaye, muryarsa tamkar ba nasa ba. Ita ma kanta Zainabu mamaki ne ya ishe ta kamin a zuciyarta ta ce, "Tab, na yarda yau da Nadiya ke faɗin ɗa namiji mayaudari ne. To anya ma ya ce musu shi ya karya mun, shi ya karya tan kuwa?" Ta yi tamkar bata ji shi ba. Idan tana idonta ta kau gefe guda. Su kam Saif da Sadiq mamaki suke ganin yadda Habab ya fara sauyawa har shine yake magana da wata mace cikin sanyin murya haka. Ta ɗago da idanuwa tayi tana jin shiru a falon, a fuskar wa zata sauke da shi sai Saif. Miƙewa tayi da sauri tana dafe da ƙirjinta haɗe da nuna shi da yatsa tana cewa, "Bala'i, kai ne, kai ne, wallahi ka zo ka cuce ni, akan kai ne wanda zai aure ni, ashe kai maƙaryaci ne. Allah na gode maka da ya kawo min kai har gida." Saurin miƙewa Sadiq yayi jin hakan, don ya fara tunanin Zainabu ba lafiyar ƙwaƙwalwar take, ƙila duka za ta sa a wurin. Habab don ya san shi sarai shi ɗin tun suna yara ana musu abu zai cire riga ya ce muyi dambe, ya shaƙo ka ya hauka da duka kamar an aiko maka da Azra'ilu cire rai. Dariya Habab ya sa haka Saif suna tare Sadiq suna cewa, Ina kuma zaka tafi? Ga majinyaciyar fa." Kai a'a, yana ai gwara ka tafi wallahi, dan yau yanda sanadinsa na afka ibtila'in auren wannan mugun mutumin, wallahi shi ma sai na sa shi a fita, ba zai dan ya sa shi dan ba zai fita ya bar gidan nan lafiya ba. Fisgar hannun shi Saif yayi yana ce fisgar hannun shi Sadiq yayi yana cewa, "Kai Habab, maganin ku kai tunda kai da Habab maganin ku tunda kun samo daidai ku." Yana faɗa yayi saurin ficewa daidai Zainabu na ɗaga ruwan kofi ɗin da ke a center table tana watsowa inda su Habab suke, ganin bata same su ba yasa ta wurgar da kofi ɗin wanda carab daga Habab ya riƙe. Shi kam Saif ko motsin abun bai ba, dariyanta ma yake yi. Har cikin ransa kuma Zainabu na burge shi. Wannan yasa fuskarsa babu komai sai illa murmushi, wanda yasa Zainabu cewa a sarari saboda hauka da yarinta, "To wai ko shin shi ma ɗin sojan ne?" Kallon da suka yi cike da cikin su babu wanda ya motsa sai dariya da take cikin su dukansu suna ganin ƙarfin halin wannan masifa da take yi da hannu ɗaya take yin shi.
Dan dukansu daga Habab dukansu bata gansu da shigar gida ba, wato Hausawa, shigar Hausawa. A sarari ne ta furta, "Tabbas, shi yasa da jan kaɗan za a yi muku kuyi ridda. Anya wannan ma sun yi makarantar Islamiyya?" Sanin hali ne yasa Saif ya sa shi sam bai damu da wani maganganun nata ba. Ɓangaren su shi kuwa Dr. Sadiq ƙur ya mata da idanu yana tunanin ta ina ma zama mai daɗi zai fara tsakanin wannan tsigalgiyar yarinyar da kuma abokinsa Habab. Ya aka yi kana wani kallo na ne? Ni ce dai Zainabu. Wani abu ne daban ko kuma ya ne?" Zainabu ta yi magananta a tsiwace tana wurgawa Sadiq wasu kallon sama da ƙasa tamkar wacce za ta saka masa duka.